نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا قوما قوة بير hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina a da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 11 a Gregorian calendar 2024. Wannan shine kasa ɗinmu na 124 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fikihi sunnati wal kitabil aziz, littafin Dr. Al'allama Abdul Azim Albadawi alaihi rahmatullahi almutatabi'a. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljanna. Idan ba a manta ba, muna nan a cikin Kitabul Idaini, wato littafin da ke magana akan idi guda biyu, na ƙaramar sallah da kuma na babba. Kuma mun taho karatu har muka iso ma yustahabbu yawmal idi, wato abubuwan da aka so musulmi ya yi su a ranar idi. Daga ciki mun ce akwai al-igtisalu, yin wanka. Daga ciki akwai lubusu ahsani thiyab, sanya mafi kyawun tufafi. Daga ciki akwai al-aklu yawmal fitri qabla al-khuruj, cin wani abu musamman dabino a ranar karamar sallah kafin a fita. Akwai kuma ta'khirul akli yawmal adha, wato tinkirta cin wani abu a ranar layya har sai mutum ya dawo ya ci daga dabban layyar shi. Abu na biyar shine mukhalafatu tariqi, saba hanya idan za a dawo, ya zamanto an ba hanyar da ba ita aka bi ba. Za mu tashi na hida yau at-takbiru fi ayyamil idaini, wato kabbar bari a ranakun idi guda biyu. Dukkan su waɗannan ranaku ana so a dinga kabbar bari, ana girmama Allah, ana kambama sha'anin shi, ana ainihin wato faɗin girman Allah subhanahu wa ta'ala. An gane? Malam yake cewa qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Baqara, lambar aya ta 185. Allah madaukakin sarki ya ce walitukmilul iddata, dan ku cika kirgen ku na azumi, walitukabbirullaha ala ma hadakum, kuma dan ku dinga kabbar bari akan abin da Allah ya shiryar da ku ya muku ni'ima da shi. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Sai ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sai ya ce me? Wa man menene? Maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai ya ce me? Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Sai ya ce walitukmilul iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum. Allah yana nufin ku da sauƙi ne, baya son ku da kunci. Kuma ya ce ku cika azumi ne bayan kun samu matsala ko na rashin lafiya ko na tafiya, ba dan komai ba sai dan a cika kirgen azumin Ramadana 29 ko 30 tare da ku. Sannan kuma dan ranar sallah ku yi ta kabbar bari tare da sauran al'ummar musulmi. Na fata an fahimta, shine abin da ake nufi. Wala'allakum tashkuruna, kuma dan ku zamanto masu godiya ga Allah subhanahu wata'ala akan ni'imar da ya yi muku. An gane magana da kyau ku? Allah madaukakin sarki ya ce qul bi fadlillahi, ka ce musu da falalar Allah subhanahu wata'ala ta addinin musulunci da ya ajiye ku akai, wa bi rahmatihi, da kuma rahamar turo annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine fassarar da wasu malamai suka yi, kuma ita ce fassara mafi inganci. Qul, ce ne musu, bi fadlillahi, da falalar Allah da yayi ku akan addinin Allah, wa bi rahmatihi, da kuma rahamarsa ta turo muku manzon Allah. Ba ma ayar maulidi ba ne ko kaɗan, wannan ayar ba ta da alaka da maulidi, ina fata an fahimta. Amma haka suke jawo mutane suna maka musu ita cewa ita ce hujjar yin maulidi. Fa bidhalika, akan addinin Allah da Allah ya dora ku na musulunci, da kuma turo muku rahamar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta turo manzan Allah, falyafrahu, mutane su farin ciki su nuna alfaharin su akan haka. Huwa khairun, kasancewar ku musulmai kuma kasancewar ku mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wannan shine mafi alheri a gare ku. Ina fata an fahimta. Huwa khairun, ya fi muku alkhairi, mimma yajma'una, sama da abin da mutane suke tarawa. Ka je ka karanta tafsirin Qurtubi, ka ji me malam Qurtubi ya faɗa akan wannan ayar, yaya ake fassara ta. Ka je ka karanta Ibnu Kathir, ka ji me ya faɗa. Ka je ka karanta Ibnu Jarir, ka ji me ya ce. So don haka walitukmilul iddata, dan ku cika kirgen ku na Ramadan 29 ko 30. Walitukabbirullaha, kuma dan ku yi takabbarbari, kuna girmama Allah, kuna kambama sha'anin Allah. Alama hadakum, akan abin da Allah ya shiryar da ku na musulunci, ya shiryar da ku na azumi, ya shiryar da ku na biyayyar manzon Allah. Wala'allakum tashkuruna, kuma dan ku zamanto masu godiya. Wa zalika fil fitri, wannan ayar ana aiki da ita a sallar azumi, ranar sallah da ranakun ayyamut tashrik, kwanakin uku bayanta ai takabbarbari. Ana so duk bayan salloli ayi haka, kuma lokacin kwanciya ayi, idan gari ya waye da asuba ayi haka, kuma da daddare ayi, da rana ayi. Ana so ayi yawai takabbarbari a waɗannan kwanaki bayan sallah, tun daga ranar sallah. Wa fil adha qala, dangane da sallar lahiya kuwa Allah cewa yayi, wadhkurullaha, ku ambaci Allah, fi ayyamin ma'dudat, a ranaku waɗanda suke ƙididdigaggu. Su ne al'ayyamu tashriqi, ranakun da Bahaushe yake cewa ranakun yanyanan nama, shine kwana uku bayan sallar menene layya. Waɗannan kwana ukun kamar ma malamai sun ce yin kabbarbari a cikinsu wajibi ne, dole ne. Wallahi jama'a, muna fa wasa da sunnar annabi fa, muna wasa da shari'ar Allah. A waɗannan ranakun maimakon mutane su mai da al'amari wajen kabbarbari, wani ma wai kunyar yin kabbar yake yi, kar ya kabbarbari da ƙarfi a same shi a ce algaba ta malar lafiya. Na fata an fahimta. Maimakon duk wanda ya tambaye ka ya ce malam lafiya, ka ce lafiyar ma ita ta kawo haka. Me yasa lafiya ta kawo haka? Annabi ne ya sunnanta sa. Za ku zo ku ji sahabbai sun fi guda 10. Malamai suka lissafo cewa a waɗannan kwanakin kan layi suke bi suna Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahil hamd, alhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukuratan wa asila. Haka zaka ji suna ta yi. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukuratan wa asila. Haka zaka ji sahabbai kan layi titi cikin gidajensu ko ina kabbarbari suke yi mana. Amma yanzu wai mu kunya muke ji kar a ganka kana kabbarbari a ce me yasa. Nana Aisha ta ce muna gane annabi ya idar da sallah da sahabbai idan muka ji masallacin Annabi ya ruɗe da zikirori. Wannan kus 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 da ake yin an idar da sallah, wannan yana na rantse da Allah bid'a ne, ba sunnar Manzon Allah ba ne. Shi yasa idan ka je karkara har yanzu, idan ka je sallah a masallatan karkara ana idar da sallah zaka ji sun rude da kabbarbari a cikin masallacin. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi su suke kan sunna ba kai ba.
Wannan kurkus da ake yi duk wallahi tallahi an saba manzon Allah. A zage a buɗe baki ai kabbar bari shine sunnar Manzon Allah. Nana Aisha matan manzon Allah suka ce muna gane annabi da sahabbai sun idar da sallah idan muka ji masallaci ya ruɗe da kabbar bari malam. Kowa na yi yana ɗaga muryar shi. Na taɓa faɗa muku a nan akwai professor waye MK Yunus. Ko yau da zai zo masallacin nan idan aka idar da sallah zaka ji ya ɗaga muryarsa yana kabbar bari, ka kalle shi ma sai ya kalle ka. Ka san haka ake, daga an ga kana yi sai wannan ya kura ma ido, wannan ya kura kai, ka ce abin da kake ba kamar ma ba addini ba ne ba. In ka kura mar ido shi ma sai ya kura ma ido, ba dole ka ɗauke naka idan ba, sai ya ci gaba da kabarbari shi. Amma ba ma sanyi, za mu zo mu ji. So don haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wadhkurullaha, ku kira Allah, ku ambaci Allah fi ayyamin ma'adudat, a cikin ranakun nan ƙididdigaggu, su ne ranakun daga ranar sallah da kuma kwana 2 zuwa 3 bayan ranar sallah. Ga ma'aikata hajji ka je mina ka ga yadda ake kabbar bari mana. Wani idan ya miƙe akan tantinsa sai ya awa 2, na rantse da Allah kabbar bari kawai yake yana yin addu'o'i yana shafa. Awa 2 zai yi a tsaye. Ka je ranar Arfa ka ga kabbar bari mana. Ka je ka gurin jifa ka ga yadda ake kabbar bari. To amma duk a nan kai baka samu na can din ba, kuma a nan din ka ƙi kai wanda ya kamata. Allah ya ce faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, wanda ya jinkirta a cikin kwana 2 babu laifi. Wannan ga ma'aikata hajji kenan, da wanda za su yi ta'ajili da wanda za su yi ta'akhiri. Ina fata an fahimta. Wanda suka yi kwanakin Mina, wanda ya kwana 2 bayan ranar sallah babu laifi. Allah ya ce wanda ya kwana 3 ma babu laifi, amma dukkan su kowa ya ji tsoron Allah. Wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi, sai ya ce liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharuna. Ku ji tsoron Allah, ku sani lalle Allah madaukakin sarki gare shi ne duka za ku ainihin wato koma. Wa qala, Allah madaukakin sarki ya sake faɗa a cikin suratul hajji ya ce kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum. Haka nan Allah ya hore muku waɗannan dabbobi na layya da dabbobin hadaya, haka Allah ya hore muku su litukabbiru Allah, saboda ku dinga girmama Allah ala ma hadakum, akan abin da Allah madaukakin sarki ya shiryar da ku. Asalin yadda ayar ta zo, Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Allah baya son naman layya, wala dima'uha, kuma baya son jininta. Ina fata an fahimta. Jinin idan kun yanka ba gurin Allah ke tafiya ba, Allah ba jinin dabbar yake sha ba. Naman kuma ku kuma kun sani ku kuke cin kayan ku, ba wasu mala'iku ake turowa daga saman bakwai a ce to Alhaji na wane eh shanu biyu ka yanka, eh to Allah ya ce ka kawo ɗaya da rabi ka riƙe rabi. Kai ma wane eh rago biyu eh kawo ɗaya ka riƙe ɗaya, a tattara ai saman bakwai da su. Allah ya ce ba haka ba ne, ni ba ruwana da naman, jinin dabbar da kuka yanka ma ba ruwana da shi. Lan yanala Allah luhumuha wala jima'uha. Allah baya buƙatar naman, baya buƙatar jinin, sai ya ce walakin yanalu taqwa minkum. Abin da yake zuwa wa Allah ko Allah yake da buƙata daga gurin ku in kun yanka dabbar layya ko dabbar hadaya shine ku yanka da tsoron Allah, ku yanka don girmama Allah, ku yanka don addini ne ya ce ku yanka, ku yanka don neman aljanna da lahira, ku yanka don neman falalar Ubangiji. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi raƙuma 100 ya yanka rana ɗaya. Da ya yanka wasu ɓangare sai mika Sayyidina Ali ya ce ka ci gaba da sauran kawai. Kai wanda mai kuɗin garinku ne ya taɓa yanka raƙumi 5 ba ma ko 10, amma Annabi Muhammadu 100 ya yanka, saboda ba wai naman ne damuwar ba, a yanka Allah ya ji daɗi an yanka da sunan shi, shi ne kawai. An gane maganar da ke ku? Da haka ya ce lan yanala Allah luhumuha, Allah baya jinin abin nan naman layya ko naman wato hadaya baya zuwa gurin Allah, baya samun Allah, Allah baya buƙatar shi. Wala dima'uha, haka jinananta ba ruwan Allah da shi. Walakin yanaluhu taqwa minkum, abin da Allah ke buƙata kawai daga gurin ku shine ku yanka. Walakin yanaluhu taqwa minkum, abin da kawai Allah madaukakin sarki yake buƙata shine jin tsoron Allah daga gurin ku. Ina fata an fahimta. Sai Allah ya ce wa bashiril muhsinina, albishir din wanda suke masu kyautatawa. An gane maganar da kyau ko? Sai Allah ya ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah shi ke kama wa muminai fada, shi ke tare musu duk wata rigima, duk wani tashin hankali da tashin tashina, Allah shi ke tare wa muminai. Allah ka tare mana duk wani fada da ya taso mana ya Allah. An gane maganar da kyau ko? Qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ce, qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Fadin Allah cewa su ambaci Allah a cikin al-ayyamul ma'lumati, sanannun ranaku ɗin nan da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Ina fata an fahimta. Yace yana nufin al-ayyamul ashri, kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Ku yi ta ambaton Allah, ku yi ta bauta wa Allah, ku yi ta kabbarbari, ku yi ta zikirori. Wannan shine abin da ake faɗa, ko abin da ake buƙata, ko abin da aka fassara wannan aya da ita. Wal ayyamul ma'dudat, amma cewar Allah wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ana nufin al ayyamut tashriqi, su ne ranakun yanyana. Bambancin waccar aya na cewa kuma ku ambata an yi Allah a cikin sanannun ranaku, shine ranaku guda 10 na farkon Zulhijja. Nan kuma suratul Baqara da ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ana nufin al-ayyamu tashriqi, wato ranaku na yanyanan nama, kwana 3 bayan sallar layya. Ina fata an gane bambancin waccar ayar da waccar, al-ayyamul ma'lumat da al-ayyamul ma'dudat kenan. Wannan inji Abdullahi dan Abbas, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan magana. Wa kana Ibn Umar wa Abu Hurairata yakhrujani ila suqi fi ayyamil ashri. Kaji ko? Abdullahi dan Umar da Abu Huraira sun kasance suna fita har bakin kasuwa a cikin waɗannan kwanaki guda 10, yukabbirani, suna takabbarbari, suna takabbarbari. Wa yukabbiru nasu bi takbirihima, kai idan ma aka ga Abu Huraira da Abdullahi dan Umar sun fito suna kabbarbari a cikin kasuwa jama'a, sai jama'a su ma su dinga bin su suna kabbarbari a waɗannan kwanaki guda 10. So haka suke yawo suna yaɗa sunnar manzon Allah. Ai na faɗa muku a nan a cikin littafin La ilaha illallah cewa wani daga cikin sahabbai ya ce ya ga manzon Allah a cikin suku Zilmajazi, kasuwar Zilmajazi, yana cewa ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu. Yana cewa mutane, kai mutane ku ce la ilaha illallah za ku rabauta duniya da lahira. Su tallan sunna suke, yayin da wani ke tallan mangwaro ko wannan tallan gwaiba, wannan tallan ayaba, wannan tallan kaza, to su sunnar annabi suke tallatawa tun daga kan annabi da sahabban manzon Allah. Amma yanzu da kai da abokinka wai ba za ka tallata mar sunna ba. Wani ya kake haka? Yace me ne haka? Kace ai bid'a ne. Sunnar manzon Allah shine kai kaza. Wannan ma ba za ka iya ba. Ballanta za ka shiga kana wawo, kana wa'azi, kana karantarwa, kana faɗa wa mutane ku ji tsoron Allah, ku bi sunnar Manzon Allah. Maliku dan Huwairis daura kyankyan dinsa ya bar Madina gaba ɗaya ya tafi yawon tallan sunnar Manzon Allah. Shi yasa kaga waɗanda suke amfani da irin Facebook ɗinsu su rubuta su ce jama'a kar ku manta gobe Alhamis akwai azumi. Na rantse da Allah suna muku wayo fa da kuke harkar Facebook. A ce kai a Facebook ɗinka ba ka da wata kafa da kake taimakon addinin Allah, ka kaɗe, na rantse da Allah. Ka kaɗe. Waɗanda suke amfani da Facebook ɗinsu sai jama'a kar mu manta da yin sammakon zuwa juma'a da wuri, su rubuta da manyan baƙaƙe da jan rubutu ko da koren rubutu ko da abin nan shuɗin rubutu, su watsa wa duniya cewa kar mu manta fa yau Alhamis gobe juma'a, kar mu manta da yin sammakon zuwa masallacin juma'a da wuri. Wallahi suna muku wayo.
Yawa, ko kuma masu cewa a yi wa annabi salati, annabi yana so a yi mar salati ranar juma'a. Ko kuma masu cewa jama'a kar a manta da karanta suratul kahfi a ranar juma'a. Annabi ya ce duk mutumin da ya karanta suratul kahfi ranar juma'a, Allah zai haskaka masa wani haske tun daga ranar da ya karanta har zuwa ranar tashin alkiyama. Tsakanin wannan juma'a da juma'a mai zuwa. Duk mun karanta da ku ana. To kai baka cikin 'yan social media, kai baka cikin masu yada karatu, kai baka cikin masu gutsura karatu su dora, baka cikin komai. Kuma abinda Allah ya baka na fazo in banda sheganta kuna minal ja'iri na ba abinda ka iya. Sai comedy, ka ɗauko bidiyon wana kaza yana baɗala yana maganganun banza na wasa da sheƙa dariya, ka ɗora wai kai shine damuwarka, ba ka da hanyar yaɗa wata sunna ta manzon Allah. To kun ji sahabban annabi fita suke kasuwa suna tafiya suna Allahu akbar Allahu akbar wala ilaha illa Allah wallahu akbar walillahil hamd. Jama'a suna bin su, suma suna kabbarbari a cikin ranakun kwana 10 na farkon Zulhijja. Wa kabbara Muhammadu bin Ali khalfan nafilati. Muhammadu dan Aliyu ya kasance yana kabbara a bayan duk wata nafila da yayi a ranakun waɗannan lokuta. Daga yayi nafila sai ya hau kabbarbari. An idar da sallan azhar ba ana yin nafila ba, ana idarwa sai ya tashi yayi nafila. Idan ya gaba nafila sai ya me? Sai ya hau kabbarbari kawai. Kaji a nan kurkusa yanzu mun ji sahabbai har kusan guda uku ko? Wa kana Umar yukabbiru fi qubbatihi bi Mina. Kaji ko? Umar dan Khattabi sahabi na huɗu kenan, yana kabbarbari a cikin wato kaimarsa a garin Mina. Ya je aikin hajji kenan. Yasa duk wanda Allah ya azarta shi da aikin hajji ya je bai ambaci Allah da yawa ba, wallahi yayi asara. Domin aikin hajji da umara gaba ɗayansa kaso kusan 85 cikin ɗarinsa kabbarbari ne kawai da ambaton Allah. In ka zo ɗawafi ambaton Allah za ka yi, in a gurin sa'ayi ne ambaton Allah za ka yi, in a gurin safa da barwa ne ambaton Allah, duk wasu abubuwa mina ne ambaton Allah za a yi, Arfa a aikin hajji duka ambaton Allah za a yi, zuwa jifa ambaton Allah za a yi, duk wata abun nan da ka sani ambaton Allah ne kawai. Yasa babu abu mai muhimmanci a rayuwar musulmi sama da ambaton Allah. Amma kuma yau ba abin da mutane suka watsar suka yi fatali da hinaranci da Allah irin ambaton Allah. Ita ce kaɗai ibadar da Allah ya ce in za a yi ta a yi ta da yawa. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ke ce wasabbihuhu bukratan wa asila. Kuma ita ce ibadar da Allah ya ambace ta, ya ce ya ba da siga ta umarni, wazkurullaha, ku ambata Allah. Ya ba da siga ta umarni tunda al'amru ya qatadil wujuba. Duk inda al'amru yake yana ɗaukar hukuncin wajibi sai in an samu ƙarina da take nuna ba wajibi ba ne ba. Ina fata an fahimci magana. Ku duba inda Allah ya ambaci ɗaya daga cikin annabawa, tun daga inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamina dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Id qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Yace fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasani wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sai ya ce ni hunalika da'a Zakariya rabbahu. Annabi Zakariya da ya ga baiwar da Allah ya yi wa Maryam ya tambaye ta ya aka yi kika samu wannan abun, sai ta ce Allah ne ya bani. Sai ya ce a to ai Allah ma naki ba ne ke kaɗai. Kawai shi ma sai dai dinga kwarmawa Allah kira, ya dinga zikiri mana, ya dinga ambaton Allah, ya dinga kabbarbari, ya dinga kambama Allah. Hunalika da'a Zakariya rabbahu. Da ya kira ubangijinsa ya addu'a ya kabbarbari.
Sai ya ce qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Allah ne ma ina roƙonka yadda kai Maryam ta zama mutuniyar arziki, Allah ne ma ka bani zurriya mai mutunci mana. Habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, domin na gane idan an kira ka kana ji, in an kira ka kana ji, in an roƙe ka kana amsawa. Innaka sami'ud du'a. Yana rufe baki, fanadatul mala'ikatu. Sai ga mala'iku sun kwara masa kira. Wa huwa fil mihrab, yana cikin mihrab, masallaci inda yake ibada. Me suka ce masa? Annallaha yubashshiruka bi Yahya. Allah ya maka albishir da Yahaya. Tun kafin Allah cewa ya mallam naja Allahu min qablu samiyya. A kansa aka fara son sunan ɗan da ba a haifa ba tukunna. Tun kafin a haife shi aka fara sa ɗa. Me ya jawo aka same shi? Ambaton Allah da zikiri da addu'a. Amma kai ana ta gaya maka ambata Allah ka ƙi. Addu'a yayi, kiran Allah ya kabbar bari, kamar yadda nassin ayar cikin suratu Ali Imran ya bayyana. Yace tun da na ga kayi wa Maryam baiwa, na san in an maka addu'a kana ji, in an ambace ka kana ji, in an roƙe ka kana bayarwa. Ya Allah, ni ma ina roƙonka ka bani. Yana rufe baki mala'iku suka kwala mar kira. Yana cikin mihrab ɗinsa yana ibada, suka ce annallaha yubashshiruka bi Yahya. Allah ya maka albihir da Yahaya. Sai ya ce musaddiqan bi kalimatin min Allah. Ba Maryam Allah ya bata abinci daga saman bakwai ba? Yace to daga cikin baiwar hi kuma Yahaya zai zama mai gaskata duk wata kalma da Allah zai faɗa, ba mai ƙaryata Allah ba ne. Musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan, kuma shugaba ne. Abinda malamai suka fassara na tafsiri suka ce Allah zai bashi annabta. Wa sayyidan wa hasuran, mutum ne mai kiyaye dokokin Allah, ba zai saba wa Allah ba. Wa nabiyan, kuma annabin Allah ne. Min as-salihin, in kiyama ta tashi kuma Allah ya saka shi cikin mutanen arziki. To annabi Zakariya da ke lokacin shi ya ɗebe tsammani daga haihuwa, saboda ya tsufa, ya karasa kusan 89 malamai suka ce kusan 90. Matarsa ma ta kusa ita ma 10 ne ko 5 ne babu a cikin shekarunsa. Qala sai ya ce wa Allah, ya rabbi, ya Ubangiji, anna yakunu li ghulamun, ta ina zan samu da, wa qad balagani al-kibaru, bayan girma ya kama ni, wamra ati akir, matata kuma tun farkon auren mu bakarariya ce ma ba ta haihuwa gaba ɗaya, gahi ta tsufa, gahi dama asalin ta ba mai haihuwa bace. To amma tunda an ambata Allah, Allah ya amsa, magana ta kare ko bata kare ba? Ta kare. Budar bakin abin nan, Allah yana rufe bakinsa sai Allah madaukakin sarki ya ce masa me? Kazalika Allahu yakhluqu ma yasha'u. Yadda Allah ya ga dama haka yake halitta mutane, ba ruwanka, wannan ba aikin ka ba ne. Maganar ta za a yi ka tsufa mu baka ɗa, matarka dama asalinta ba ta haihuwa, ga yi tsufa ya kama ta ita ma, wannan ba naka ba ne. Tunda muka ce za mu baka, za mu baka, magana ta kare, ka bar mu da aikin mu kawai. Allah kuma sai dai in ba shi din aka kira ba, kuma sai dai in bai amsa ba. Duk matsalar ta same ka kira Allah. Duk wata hauragiya da ta taso kira Allah mana. Haka annabawa su. Duk wanda ka kira, na rantse da Allah in ba shi ka kira ba wallahi ba zai ka samu biyan buƙata ba. Shi yasa da ya tashi sai ya tabbatar da kira na gaskiya nasa ne. Duk wasu kiraye-kiraye, duk wani kamun kafa da zaka yi ga wasu kartun banza malam, Allah ba za su iya ma komai ba, sai Allah ne kaɗai mai iyawa. Yace lahu da'awatul haqq, kira na gaskiya, addu'a mai karɓuwa, mai shiga lokaci ɗaya a yaye wa mutum damuwa, ta waye ne? Ta Allah ce. Lahu da'awatul haqq. Sai ce in baka gane ba, wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kira koma bayan Allah, sai Allah ya ce la yastajibuna lakum bi shay'in, ba sa iya amsawa wanda suka kira su ko ne da ƙwayar zarra. Sai Allah ya ba da misali in baka gane ba, sai ce illa ka basi kafaihi ilal ma'i liyabluga fahu. Sai dai amsawar mutumin da ya zo bakin rijiya sai mika hannunsa cikin rijiyar ya ce ruwa taho bakina.
Wa ma huwa bibalighihi, ai kai da kanka ka san ba yadda za a yi mutum ya zo bakin rijiya ya haka ya ce ruwa taho, ruwan kawai a ga ya taso zirr ya shiga bakinsa. Allah ya ce ai ba zai yiwu ba ko? To kamar yadda ka san haka ba za ta yiwu ba, to ka sani duk wanda ka saka a gaba shine zai biya ma buƙata. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba za ta yiwu ba in ba Allah ba. Kai Allah ya iya misali malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Illa ka basit kaffaihi ila alma'i liyabluga fahu, sai dai amsawar kalar mutumin da ya zo bakin rijiya ya ce wa ruwa taho bakina, liyabluga fahu, dan ya iso bakinsa. Allah ya ce wa ma huwa bibalighihi, ba zai iso bakin nasa ba. Sai Allah ya ce wa ma du'aul kafirina illa fi dalalin, addu'ar makiya Allah kafirai bata kasance ba face cikin fagauriya da hayaniya, ba za ta je ko ina ba. Yasa wallahi riƙe Allah, riƙe ambaton Allah, riƙe zikiri, riƙe azkar, riƙe waɗannan tahlilat da takbirat da tahmidat, zikirorin safiya maraice riƙe su, zikirorin bayan sallah riƙe su. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce Annabi ya kira ni ya ban shawara, ya ce ga wasu addu'o'i zan baka, daga an idar da sallah kar ka yadda ka tashi daga inda kake zaune sai ka yi su. Yace daga an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ka ce Allahumma anta salam, ya Allah kai ne aminci, kai ne zaman lafiya, kai ne zaman lafiya, kai ne aminci, kai ne kwanciyar hankali ya Allah. Wa minka salamu, daga gurinka kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali yake. Tabarakta, albarka ta tabbata gare ka ya zal jalali wal ikrami, ya ma'abocin girma da ɗaukaka. Allahumma a'inni ala dhikrika, Allah ka taimake ni in dinga ambatonka. Ka duba wata hikima ta Annabi Muhammadu, shi kansa ambaton Allah da ke Annabi ya san shaidan yana iya hana mutane, sai ya ce to ka roki Allah ya baka damar ka dinga ambaton shi. Shi kansa ita kanta addu'ar sai an mata addu'a. An gane maganar da kyau ku? Ita kanta addu'ar wallahi ba za ta yi ba sai ka yi addu'a. Tsayuwa akan addini jama'a sai ka yi addu'a. Karanta suratul Takwir can ƙarshe ƙarshen sura, can bakin boda, in ji Malam Kabiru Gombe, can bakin boda suratul Takwir, me Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa? Yace liman sha'a minkum an yastaqi, wanda ya ga dama a cikin ku ya tsaya kan addini, ya tsaya kan biyayyar Allah. Sai amma ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ko kun so ku tsaya akan addinin Allah, wallahi tallahi sai kun roki Allah ya taimake ku ku tsaya akan addini. In ba haka ba wallahi ba za ku iya ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ma'ana ko da kana da kwaɗayin yin harkar addini jama'a, ko da kana da kwaɗayin yin hidimar addini, ko da kana kwaɗayin ambaton Allah, ko da kana da kwaɗayin ibada, sai kana ɗaga hannu kana Allah ka taimake ni wannan abin da nake so na yi ya tabbata. In ba haka ba wallahi sai dai ka tsaya iya kwaɗayin, amma ba za ka iya ba. Shine ce ka dinga cewa Allahumma a'inni ala dhikrika, Allah taimake ni in dinga ambatonka, wa shukurika, taimake ni in dinga gode maka. Sai kaga mutum Allah ya man ni'imomi da yawa amma baya iya godewa Allah, saboda Allah bai bashi damar godewar ba. Ita kuma godiya ka'idar ta sai ka yi ta ne sai a ƙara ma. Yasa idan baka yi ba sai kaga ba kana ci baya. Ga kuɗi kana samu amma matsalolinka sun ki ƙarewa. Da ma ci baya ne wannan ko ci gaba? Ci baya ne. Me ya jawo ma wannan shine baka godiyar Allah. Me yasa baka godiyar Allah? Shine baka roƙon Allah akan ya baka ikon gode masa. Shine Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika, sannan wa husni ibadatika. Allah ka bani iko in kyautata ibada. In na zo sallah kan na yi ta biri biri, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yaron anguwar kuma ya san sallar bata yi ba balle kai. Yaron da yake anguwar ku wanda kuka fito sallah tare, shi kansa ya san sallar kan nan sallar banza ce wallahi. To.
To ita kanta ibadar sai ka roki Allah ya baka ikon menene? Kyautata ta. In za ka yi karatun Qur'ani, kar kai gudu, kar kai sauri, ka zauna ka nutsu, ka ɗauki littafin ka karanta cikin nutsuwa, ayoyin su fito rangadadau. Wannan shine buƙata. Za ka yi sallah a ga ka nutsu a sallar, ka yi sallah mai kyau, gaggawa, sauri-sauri, gudu-gudu duk ba naka ba ne. Duk abin da za ka yi a ce ai in wane ya tsaya yana sallah, to Allah kowa sai ya gaji da jiran shi. Akwai mutanen da daga an ce sun shiga sallah, su masu jiran su ma ba sa tsayawa. Wane ya fara sallah, eh to ni sai an jima na tafi. Saboda an san shi in ya shiga sallah to sai dai in ko ɗayan biyu, ko dai ka haƙura da jira ko kuma ka tafi abin nan, ka tafi ka kama hanya. Amma zai tsaya sai ya kyautata ta, ba zai yi ta burburu ba. Duk abin da zai na ibada sai ya kyautata shi. To shine ka roki Allah ya baka ikon kyautata ibadar ita kanta. Ba haka ba sai ka zo kai ta abin. To wannan shawara ce annabi ya bayar cewa wannan sahabi ya dinga waɗannan addu'o'i. An gane maganar da kyau ko? Shine yake cewa a wa kana Umar yukabbiru fi qubbatihi bi Mina. Umar yana yin kabbara a cikin kaimarsa a cikin Mina, a cikin tantinsa a Mina. Fa yasma'uhu ahlul masjidi, duk mutanen da suke masallacin Mina ɗin nan idan suka ji shi, fa yukabbiruna wa yukabbiru ahlul aswaqi hatta tartajja minan takbira. Mutanen da suke gefen masallaci su dinga kabbara, wanda suke gefen kasuwa suna sai da kaya ko su ta kabbara. Ina fata an fahimci magana. Hatta tartajja mina takbiran, har sai Mina ta rude da kabbarbari, ta rude ko ina kawai kabbarbari kake ji, saboda Umar yana kabbarbari. Wa kana Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance yukabbiru bi Minan tilkal ayyam, yakan yi kabbarbari a waɗannan ranaku guda uku na bayan sallah, wa khalfa salawati, haka duk bayan sallar farilla, wa ala firashihi, irin yana kwance akan shimfiɗinsa a Mina. Domin zaman Mina jama'a, ga wanda duk ya taɓa zuwa aikin hajji, dama zama ne na ka kwanta ka huta, na kai kabbar bari, da ka tashi kai nafilfili, kai zikirori, kai karatun Qur'ani, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Wallahi wannan aikin hajjin da muka yi, na ga wasu daga cikin malamai sun bani sha'awa, sun burge ni. Da farko dai na ga Malam Aminu Daurawa, ga shimfiɗar mu a nan, ga shimfiɗarsa a can. Wallahi tallahi na ga Malam Aminu Daurawa ya kai kusan awa 5 malam yana tattalawar Qur'ani, yana ta karatu. Da kwamanda yana nan da zai ba da shaida, dan muna zaune ga abin nan dina, ga na Malam Musa Adam, ga na Malam Muhammad Awwal Abubakar mai shago ɗalibin Malam Albani, ga munan haka duka a cikin tanti ɗaya. Domin wani tantin ya fi faɗin masallacin nan wallahi. Yana ta karatun Qur'ani, ni dai a iya abin da na gani wallahi Malam Aminu Daura ya kai kusan awa 5 karatun Qur'ani yake. Na ga Professor Mansur Sakkwato da littafin zikirori da addu'o'i a hannunsa, malam in ban da zikiri da addu'a da karatu ba abin da yake. Kabbar bari malam, tahmidi, addu'o'i. Yasa wallahi tallahi wannan ƙasar ko ina mai rantsuwa muku da Allah, in ban da ire-iren waɗannan bayan Allah da tuna Allah ya kifar da mu, na rantsi da Allah. To amma wallahi akwai wasu bayan Allah wanda da ni da kai ba mu san sirrin tsakaninsu da Ubangiji ba. Wannan fa wanda suke yi cikin jama'a ne wanda wala Allah su kansu in ba dan zama ne na shari'a cewa a zauna guri ɗaya ba da ba sa son haka. Me suke yi a sirrance tsakaninsu da Ubangiji wanda ni da kai ba mu sani ba? Wannan iya wanda muka iya gani kenan. Amma mutane mu zo a yi karatu, mutum ya bar maka karatun a nan, ba zai aiki da shi ba, ba zai tsabbaka ba, ba zai samu lokaci ya keɓe ya gudanar da wannan abun don ya samu tsira duniya da lahira, kai ma da ka karanta mar ka samu lada ba. Ba ma yi, duk abun ya zama a baki. Allah ka raba mu da magana ba aiki. Allah ka raba mu da magana ba aiki mana. Allah ka tsare mu da magana ba aiki. Saboda haka waɗannan malamai sun ban sha'awa. Na ga wasu manyan malamai makamantansu su ma sun yi ta ƙoƙari mana.
Dr. Abdullahi Gadon Kaya kuwa, ni ina ga wannan mutumin anya babu inji a cikin jikinsa kuwa. Yayi kabbarbari, yayi addu'a, ya kuma ɗauki lasifika ya rataya a wuyansa, ya shiga tantunan mata ya yi wa'azi, ya shiga na maza ya yi wa'azi, in lokacin sallah ya ja su sallah. Malam haka zai dawo cikin tantin nan a jike sharkaf da zufa. Allah, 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 Allah ka ba mu ladan waɗannan ayyuka da muke mana. Allah ka sa ba aikin banza muke yi ba. Na ce masa, dokta, anya babu wani samfurin sakat a cikin cikin kan nan kuwa? Ya ce, Malam Albani, wallahi haka Allah ya yi mu. Na ce, kai dokta, aikin naka ya yi yawa, bai gajiya, yayi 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 yayi, bai gajiya. Ko kwanan nan ziyarar da ya kai Ghana da ina da ina da ina da ina, ya je ƙasashe sun kai kusan guda 5. Ina ganin wasu sun yi rubutu suka ce wallahi tunda suke ba su taɓa ganin malami ma'aikaci irin dokta ba. Allah ya ba shi lafiyar jiki ta addini ta aikin Allah mana, bai gajiya, muryarsa ba ta dahewa, yayi diri yayi diri, ma ta dai jam. Allah ka azurta mu da irin wannan muma, ka azurta mu da irin wannan muma ya Allah. To wannan shine, dan haka yana yin kabbarbari shi Abdullahi dan Umar har bayan salloli, wa ala firashi, yana kwance akan shimfiɗin sa ma yana kabbarbari, wa fi fustatihi, haka a cikin fustat. Fustat wasu suka ce ana nufin katifa ko kuma guri da aka kewaye shi wanda yake da laushi wajen kwanciya, duka yana yi. Wa majlisihi, haka duk inda ya zauna kabbarbari yake. Wa mamshahu, haka in yana tafiya kabbarbari yake yi. Tilkal ayyamu jami'an, gaba ɗaya waɗannan kwanakin malamai suka ce haka abin nan Abdullahi dan Umar yake kabbarbari. Wa kana Maimunatu tukabbiru yawman nahari, ranar sallah, ranar yanka, Maimuna tana kabbarbari, ana jiyo kabbarbarinta. Wa kunnan nisa'u yukabbirna kalfa Aban ibn Uthman wa Umar bin Abdul Aziz, kuma mata sun kasance yukabbirna, suna kabbarbari khalfal Aban bin Uthman, a bayan Aban dan Usman, wa Umar bin Abdul Aziz, da Umar dan Abdul Aziz, layali tashriki, a ranakun yanyana, ranakun bayan sallar layya kenan, kwana 1, 2, 3 zuwa abin nan bayan sallar layya. Ma'ar rijali fil masjidi, suna gefen maza ana ta kabbarbari. Wannan maganganu da duk muka kawo gaba ɗaya, muka kirgo manyan sahabbai, muka kirgo manya-manyan tabi'ai cewa a ranakun ainihin wato sallar karama da ranakun sallah babba suna kabbarbari da ƙarfi. Karanta ta a cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Allah ya haɗa mu da su a Jannatul Firdaus. Saboda haka magana ce ingantatta cewa waɗannan sahabbai da waɗannan tabi'ai waɗannan kabbarbarin ba sa barin su. Saboda haka jama'a wallahi kar mu ji wani nauyi ko wani kunya lokacin kabbarbari ai ta yin su. An idar da sallah a jika kana kabbarbari, a ga bakin ka yana ta motsi. Kar wani ya zo ya ce wai zai gaisa da kai wai an idar da sallah, kowa ya je ya kabbarbarin sa. In ya zo ka ɗaga mar hannu ka ce ina addu'a ne, ina kabbarbari malam, dan jira sai na gama. Dan mutane yanzu sun lalace. Ana idar da sallah mutane sai dai gaisuwa, gaisuwar banza ta ƙarya malam. Kabbarbari da addu'o'in da aka ce a yi khalfar salawati ba ma yi, ba ma yi, sai gaisuwar tsiya mana. Wannan gaisuwar ma da ake ta bayan sallah bid'a ce ma, bari ma mu buga mata bam ta tashi daga aiki. A idan da sallah kana ta miƙa hannu assalamu alaikum warahmatullahi, ƙarya ne, bid'a ne, manzon Allah bai yi ba, ko bai ce sahabbai sun yi ba, su yi ba. Abin da ya kamata shine kowa ya kama gurin sa ya gama waɗannan zikirori da ake akibar salawat bayan an idar da sallah. Duk ka karanta su kul huwa falaki nasu ama. Ku duba jama'a, annabi cewa duk wanda ya karanta ayatul kursi bayan sallar farilla za a buɗe masa ƙofar aljanna guda 8. A ce duk ta inda ya ga dama ya shiga. Amma sallah nawa kai tsakaninka da Allah ba karanta ayatul kursi ba? Duk abin ya kare a hayaniya mana, sunnar mun watsar da ita. Wallahi haka za ku yi haƙuri da ni, haka za ku yi haƙuri da ni. Don wani karatu in ba da haka aka gaya ma ba ka gane kayi kuskure. Yes, ba ka gane a cikin kuskure kake. Mu ba za mu zo to kala sai ya ce walaqad haqiqa a da ni da kai duk mun mutu dukan mu a mace. Baba Ibrahim, a wallahi wallahi ni ba zan maka irin wannan karatun ba.
Ni ba ma haka Allah ya yi ni ba tun farko na ni dama. Ana karatu mai yi yana yin kamar yana gyangyaɗi, kai ma da kake saurare an gyangyaɗar da kai kamar ana karanta wani tarihi. Haba ba Allah shirye da mu. To shine yake cewa a suna yin wannan kabarbari a bayan ainihin wato a masallaci tare da mata, mata suna gefe, su suna gefe. Wa waqtuhu fil fitri, lokutan da ake waɗannan kabarbari a ranakun sallar azumi, ko a sallar azumi na. Wa waqtuhu fil fitr, lokacin da ake waɗannan kabarbari a sallar azumi, min hini yakhruju ila al musalla, tun daga ranar da aka fito za a tafi sallar idi, hatta yusalli, har sai an yi sallah. Waɗannan kabarbari kar a ba su, ina fata an fahimta. Qala Ibnu Abi Shayba, al-imam Ibnu Abi Shayba Allah ya masa rahama ya ce, haddathana Yazid ibn Harun, Yazid dan Haruna ya ba mu hadisi, an ibn Abi Zi'ibin, daga Ibnu Abi Zi'ibin, an Zuhri, shi kuma ya samu daga Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju yawm al-fitr, annabi ya kasance yana fita a ranar sallah karama, sallar azumi, fa yukabbiru, ya takabbar bari hatta ya atiyal musalla, har sai ya isa masallaci. Ba alfahari ba, tahaddusan bi ni'matillah. Ga yara na nan, ga Naziru yana nan, ga su Usaimin. Ranar sallah in na ɗebe su a mota muna tafiya, kowa cewa nake yi shiru, mi takabbara, suna ji ina faɗa suna amsawa. Haka za mu yi har mun je idi. Muna idan da sallah, in muka saurari huɗu ba za mu shigo mota har mu dawo gida kan barbari muke. Ga sunan suna ji. Amma kai kullum ana faɗa maka ga yadda zaka raya sunnar Manzon Allah, amma ba ruwanka da ita. To ka ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ruwaya daga Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdaus, yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju yawm al-fitr, ya kasance yana fita a ranar sallah karama, fa yukabbiru hatta ya'ti al-musalla, yayi takabbar bari har sai an je masallacin Idi, wa hatta yaqdi salata, har sai an idar da sallah ya ci gaba da kabbar bari. Fa idza qada salata qata'a takbira, daga an idar da sallah annabi sai ya yanke wannan kabbar bari. Qala al-Albani, Malam Albani a cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil, a mujalladi na 3 shafi na 123, Allah ya masa rahama, ya ce wa haza sanadun sahihun mursalun, wannan sanadi ne sahihi amma mursali. Dama ko malaman hadisin ce war mursalun minhu sahabiyyu saqat wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Mursalin hadisi shine wanda an taho an taho an taho daga kan sahabin da ya rawaito hadisin sai aka jefar da sahabin, sai aka ce tabi'i ya ce. Yanzu Muhammad ibn Muslim az-Zuhri shi ya ce annabi ya ce, to shi kuma az-Zuhri bai rayu da wa ba, da manzan Allah ba. To a ka'idar hadisin da ya zo da irin wannan bai inganta har sai an samo tsakanin shi az-Zuhri, ina fata an fahimta, da manzan Allah wannan sahabi ne a tsakiya. Idan aka samo sahabin da shi ya karanta wa Zuhuri, ina fata an fahimta, to shikenan magana ta inganta. In ba a samo ba, to wannan shi ake kira hadisi mursali. To kuma ka ji ba wai da larabci ake fassarawa ba, kar ka ji an ce hadisi mursali ka ce hadisi dan aika. To waye aike shi kuma ina aka aike shi? Yare ne na malamai, sai ka je sun biya maka. An gane magana da kyau ko? Saboda haka mursal shine hadisin da sahabi ya faɗi tsakanin tabi'i zuwa manzon Allah. Ka'ida dole sahabi ne zai gaya wa tabi'i cewa annabi ya ce ko? To sai aka samu sahabin ya faɗi, shi tabi'in ya tsallake ya ce annabi ya ce, to ka'ida wannan hadisin bai inganta ba, sai an samo ina abin ya turu. Wannan can ɗin da aka cire ta wannan sahabi sai an jona ta sannan magana za ta inganta. To shine shi Malam Albani yake mana bayani a nan, ya ce wa hadha sanadun sahihun mursalun, wannan sanadi ingantacce ne amma mursali ne, ma'ana an samu faduwar sahabi tsakanin Zuhuri da manzon Allah. Sai ya ce wa qad ruwiya min wajhin akhar an Ibn Umar, kaji ko an rawaito wannan hadisin ta wata fuska daga Abdullahi dan Umar. A kenan tsakanin Muhammad ibn Muslim az-Zuhri da manzon Allah wannan sahabi ne? Abdullahi dan Umar. Shi ya ba da hadisi. To kaji yadda hadisin ya jonu kenan, marfu'an, an samu shi marfu'i.
Akhrajahu al-Baihaqi. Wannan ruwayar da aka samu cewa Abdullahi dan Umar shi ya faɗi wannan magana, ina fata an fahimta, ita Imam al-Baihaqi ya rawaito sa min tariqi Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar, an Nafi'in, daga Nafi'u maula Abdullahi dan Umar, an Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar din, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yakhruju fil idaini ma al-Fadl bin Abbas. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana fita idi guda biyu tare da Fadl dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yana da 'ya'ya guda biyu, akwai Abdullahi, akwai Fadl. Fadl kanin Abdullahi dan Abbas ne, ina fata an fahimta. An gane magana da kyau ku? Shi kuma Abdullahi dan Abbas yayan Fadlu ne. To daga Fadlu dan Abbas, ba Abdullahi dan Abbas ba. Kun gane magana da kyau ku? Wa Abdullahi bin Abbas, da kuma yayan shi Fadlu din Abdullahi dan Abbas, wa Aliyun, da Aliyu dan Abi Talib, wa Ja'far, da Ja'far, wal Hasan, da Al Hasan al Basri. An gane abuna Al Hasan dan manzan, abuna jikan manzan Allah dan Aliyu, wal Husaini, da kuma Husaini, wa Usamatu bin Zaid, da Usamatu dan Zaidu, wa Zaidu bin Harisa, da Zaidu dan Harisa, wa Ayman Ibnu Ummi Aymana, da Ayman dan uwar Ayman. Ayman Ibnu Ummi Ayman, Ayman dan uwar Ayman, na fata an fahimta. Radiyallahu anhum, Allah ya ƙara waɗannan sahabbai yadda gaba ɗaya. Rafi'an sautahu bit tahlili wat takbir, cewa sun rawaito annabi yana fita sallar idi yana ɗaga muryarsa da kabbar bari da kuma la ilaha illallah. Fa ya'khudhu tariqal hadda'ina, annabi sai ya bi hanyar masu sai da takalma tun da ranar sallah ne. Sun fito sun kasa takalma, in ka fito zaka wuce baka da takalmi mai kyau sai ka tsaya ka tsaya. To ta wannan hanyar annabi yake bi, ina fata an fahimta. Ya atiyal musalli musalla, ya tafi can sallar masallacin idi. Wa idza faraga raja'a alal hadda'ina, idan ya idar da sallah sai ya sake dawowa ta wannan hanyar, ma'ana in ya kewayo ya canza hanya sai ya sake biyowa ne ta wannan gurin, hatta ya atiya manzilahu, annaba har sai ya dawo gida. Wal baiha wa qala al Baihaqi, Baihaqi ya ce hadha amsalu min al wajhi al muqaddam, wannan ruwaya ta fi fitowa fili sama da waccan ruwayar da muka karanta. Kun gane maganar da ke ku? Saboda haka dai ƴan uwa musulmi, kabbar bari a bayan sallah wannan abu ne wanda ake buƙatar musulmi kada su dinga wasa da ita. Ba daidai ba ne mutum ya dinga yin kabbar bari bayan sallah a ranakun sallar lahiya da kuma ranakun sallar idi. Hannan kuma ba daidai ba ne bayan an idar da sallar farilla ga zikirori da annabi ya ce a yi, mutum ana idar da sallah ya tashi ya tafi ba tare kuma da ya yi waɗannan addu'o'i ba. Wannan ba daidai ba ne. Wallahi muna watsar da alkhairai masu yawa a cikin wannan abin da muke aikata. Allah ka ba mu ikon gyarawa. To ina ga lokaci yayi, amma da zan so in karanta wannan magana a da malam Albani ya faɗa, amma dai mu barta sai sati mai zuwa sai mu ɗora, saboda magana ce wacce take da alaka da wancan hadisin da muka gama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin kabbar bari a ranakun sallar Idi da kuma ranakun sallar lahiya. Wallahu ta'ala a'lam. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku, Allah ya yafe mana. Kafin mu rufe wannan karatu, muna taya ɗaya daga cikin ƴan uwa a abokan aiki a cikin wannan majalisi namu, shine Muhammad Sani Bashiru Ali, wanda ya samu karuwa ta ɗa namiji kuma ya sa wa yaron Aliyu. Alhamdulillah, cikin burin da dama ya sa a gabansa, kamar yadda ya sha faɗa, shine idan Allah ya bashi ‘ya'ya maza guda huɗu zai sanya sunayen khulafa'ur rashiduna, Abubakar, Umar, Usman, Ali. To kuma haka Allah ya bashi ɗa na farko ya sanya masa Abubakar namiji, ya samu namiji na biyu ya sanya masa Umar, ya samu na uku ya sanya masa Usman. Yanzu Allah ya bashi na huɗu, yau aka yi suna shi kuma ya sa masa Aliyu. Da haka ya tara manya-manyan sahabban annabi, sunayen sahabban annabi a gidan shi. Da haka Muhammadu Sani Bashiru Ali, muna maka addu'a Allah ya sanya waɗannan yara albarka, Allah ya sa su ɗauko halayen waɗanda aka yi musu suna da su. Saboda shi suna Bahaushe ya ce linzami ne, ana so idan za ka yi suna ba takwara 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 ba, a'a takwara wa kai wa takwara. Ko babanka ne in ka san yana da matsala kar ka sa mata takwara. Ko ba a samun iyayen da suke da matsala? Ana samu. Babanka ne amma ka san yana da matsala. Ko ba a ba na Usman? Gaskiya ne, babanka ne amma ka san wallahi yana da matsala. To in kai masa takwara fa wallahi ɗanka zai iya gano irin matsalar shi. Yes. So saboda haka ba takwara ba, ka binciki wa za ka yi wa takwara.
Ka tabbatar cewa ko dai nassin aya ya tabbatar da mutumin kirki ne, kaga waɗannan sai dai sahabbai da annabawa, ko kuma a'a yayi rayuwa har ya rasu duniya ta shaida bawan Allah ne, mutumin arziki ne. Wannan shi kuma shine sai manya-manyan malaman mu ko da suka kwanta dama, ina fata an fahimta, na da da na yanzu. To in za ka yi takwara ka san zawon da za ka yi wa takwara, kar ka zo ka ɗebo takwara ka watsa wa 'ya'yanka. Wallahi tallahi baka san rayuwar waɗanda kai wa takwara ba, to za a samu matsala. Amma yanzu da ke takwara zama wata al'ada, sai kaga in baka yi wa mamarka ko babanka takwara ba, ai ta jin haushin ka ma a dangi. Yanzu ba za ka yi wa wani takwara ba, kuma wannan nan faɗa ɓarawan awaki ne lokacin da yake yaro, ko ba haka ba ne? Lalle dan uwa ne na jini, amma kuma yana da matsala. To in ya ɗauko halinsa fa, babbanka ne an ce ka mata takwara, amma ka san shi mugu ne, yana cinye dukiyar marayu, ko ba haka ba ne? Wananka ne, ka san shi dan uwanka ne, an ce kai mata takwara, amma ka san shi mutum ne wanda duk anguwar ana kuka da shi. To ba haka ake takwara ba. Ana yin takwara ne da sunayen ko sahabbai ko annabawa ko kuma wasu manyan malamai da suka rayu a da ko yanzu kuma suka koma ga Allah, ana musu kyakkyawar shaida. Wannan shine gaskiyar magana. Amma wannan al'ada ta takwara, ka sawa mamarka, ka sawa babanka, ka sawa waye, ka sawa waye, ka sawa waye, ayi hankali. Ba mun ce kar ayi ba, amma ayi hankali. Shine gaskiyar magana. Allah ya shirye da mu, Allah ya sa albarka waɗannan yara, Allah kuma ya tsare musu imanin su da tare da namu ƴaƴan gabaki ɗaya. Allah ka shirye da ƴaƴanmu, ka shirye da matanmu, ka ɗora su kan daidai. Bukatunmu na alheri Allah ka biya mana, matsalolinmu da damuwoyinmu Allah ka yaye mana, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Ƴan uwa, kafin mu rufe da har ila akwai Madina Eye Specialist and Diagnosis Center sun turo tallafin da suka saba turowa 10,000 10,000 duk ƙarshen wata ko. To muna addu'a Allah ya sa albarka da alheri a cikin wannan taimako da suke bayarwa. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su da jannatul firdaus. Ni account ne ya zama ready ko da saura? Da saura? Okay, to muna addu'a Allah ya sa albarka a cikin rayuwar mu, Allah ka taimake mu duniya da lahira. Na? Okay. To za mu dakata a nan insha Allah ta'ala, Allah ka sa mu gama lafiya. Za a kira sallah sannan sai mu addu'a, ko mu addu'a daga an kira sallah kawai sai mu shiga sallah. Akwai tambaya ne?
Guda ɗaya ce kawai.
To.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Tambaya yake cewa shin malam ana iya aure yana ɗauruwa ne bayan biyan sadaki kafin siga da shaidu da waliyai, ko ko sai an haɗa su gaba ɗaya a lokaci guda aure yake yiwa?
Allah ya ji kan Malam Jafar Mahmudu Adam, da fatawarsa ne idan dai mutum ya riga ya ba da sadaki ko tun kafin a taro a ɗaura aure, matar tana iya halatta gare shi. Amma daga baya malamai suka masa tambihi cewa annabi ya ce la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlain. Wato aure bai yiwuwa sai da wali da sadaki da kuma shaidu sun tabbatar. Wasu malamai suka ƙara da sigar na bayar an karɓa. Ko? To waɗannan su ne sharuɗa da sun cika sannan aure ke yiwuwa. Don ka baya kafin Allah ya ɗauki rayuwarsa ya dawo ya janye fatawar shi, domin wasu he suka ɗauki wannan fatawa he suka dinga shegantaka da ita. Mutum sai ya bawa budurwa sadaki, sai je in ya kwafɗe ta, tunda an baya fatawar cewa ta halatta gare shi in ya ba da sadaki, don ya je ya kwafɗe ta kawai sai ya gudu. Allah Baba Ibrahim sai ya kwafɗe ta kawai sai ya tafi abinsa. Aka neme ya ta sadakin ta ya bar mata kawai ta riƙe sadaki. Ka ji dan kwal uba. Allah kai mana tsari daga irin waɗannan. To shine maza maza aka ankarar da malam ya ce marmaza ya janye fatawarsa. Allah ya shirye da mu. Saboda haka maganar gaskiya sai an yi waɗannan sigogi da waɗannan abubuwa da muka ambata sannan mata take zaman halal a gurin mutum. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhlifu al mi'ad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya dhal jalali wal ikram. Ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.